Gida ya fi.
Hakika a gaban zuma maɗi baya ƙaryar zaƙi, kamar yadda idan aka ce ga 'yan takarar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ga sauran 'yan takara ƙurun kus, kenan an ƙure malejin a dakar gaskiya da riƙon amanar shugabancin al'umma. A don haka ƙungiyar Kwankwasiya Concern ƙarƙashin jagorancin dattijo Alhaji Musa Magaji Gausu ke kira ga kafatanin ilahirin jama'a da su yi tururuwar fitowa samfarin tafarin dango domin kaɗa ƙuri'unsu ga 'yan takarar ciyamomi da kansiloli da jam'iyyar NNPP ta tsayar a zaɓen ƙananan hukumomin nan da za a gudanar. A ƙaramar hukumar Dala a zaɓi Siraja Imam Ɗanbatta, Honorable Jamilu Ɗanbatta shine amsa. Ajingi Honorable Abdulhadi Zubairu Cula za a zaɓa. Minjibir sai Honorable Jibrin Nalado. Tudun Wadar Ɗan Kada kuwa sai Honorable Hajiya Sa'ame Sa'a. 'Yan waɗannan ƙananan hukumomi, ku zaɓi waɗannan zaratan 'yan takara na jam'iyyar NNPP domin ɗorewar aikace-aikacen alkhairi, zaman lafiya da ƙaruwar arziki irin na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin sun ƙudura aniyar tallafa masa wajen ci gaba da taimakawa al'umma ta fannoni daban-daban. Wannan saƙo ne daga mataimakin shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Concern mai kula da shiyar kudancin Kano, Alhaji Sa'idu Gwamnati.
Abba gida gida Abba ne.
To Abba gida gida gidan da babu kai har gwara na zauna waje.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfado da harkokin sufuri a jihar Kano, mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, transport policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.
Dan zaki zaki zan kira shi Abba Magaji gungun.
Mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, na gayyatar 'ya'yan ƙaramar hukumar Rimin Gado don zuwa ƙaddamar da ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado, Honorable Muhammad Sani Salisu Jili, da mataimakinsa Honorable Inuwa Yaya Gulu, da sakatarensa Alhaji Salisu Adamu Dugurawa, da 'yan takarar kansiloli na mazaɓar Rimin Gado, Gulu, Yalwar Ɗanziyal, Butu-Butu, Zango, Tammawa, Karofin Yashi, Dawakin Gulu, Doka Dawa, Dugurawa, Sakaratsa, Jili su fito ranar Talata 22 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 1 na rana don ƙaddamar da wayannan 'yan takara masu albarka a ƙofar gidan hakimin Rimin Gado. Manyan baƙi da suka hada da mai girma Sunusi Siraja Kwankwaso, mai baiwa gwamna shawara akan harkar siyasa, Hashim Suleiman Dungurawa, shugaban NNPP na Kano, sai Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe, dan majalisar tarayya na yankin, Muhammad Bello Butu-Butu, mataimakin kakakin majalisar dokokin ta jihar Kano, da sauran manyan jigogin jam'iyyar NNPP na jiha da ƙaramar hukumar Rimin Gado. Sanarwa daga Alhaji Yawale Suleiman Alkasim Gulu, coordinator yaƙin neman zaɓen.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Batun taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da al'umma ke tofa albarkacin baki har yanzu a iya cewa ya gaza dawowa daidai, sai dai a ɓangare guda ana ganin matakin da shugaban ƙasa ke ɗauka su ne suka sa yayi daidai da ƙasa Najeriya, har ta kai Bankin Duniya na cewa shugaban ƙasan yana kan layi, da tuni masana tattalin arziki a ƙasar nan ke ci gaba da tsokaci kan rahoton Bankin Duniya. Rahoton na Bankin Duniya ya ce akwai buƙatar Najeriya ta ci gaba da ɗaukar tsauraran matakan har nan da shekara 10 zuwa 10 domin dawo da tattalin arzikin ƙasa kan Saiti duk da kuncin da za ta fuskanta. Rahoton da ya haifar da sabanin ra'ayi tsakanin masana tattalin arzikin ƙasa. Shugaba Bola Tinubu ya ce ya ɗauki matakan ne domin su ne alƙiblar da ta dace da tattalin arzikin Najeriya, tare da cewa tattalin arzikin ƙasar ya fara ɗaukar saiti duk da wahalar da matakan suka jefa 'yan ƙasa ciki. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da ɗaukar matakanta na tattalin arziki, amma ko za a ɗauki tsawon shekaru 10 zuwa 15 na tsananta matakan kamar yadda Bankin Duniya ya bayar da shawara kafin 'yan ƙasa su ga sauƙi. Matakan da Bankin Duniya ke yaba wa gwamnatin shugaba Tinubu na Najeriya sun haɗa da janye tallafin mai wanda ya haifar da tsadar fetur da ba a taɓa gani ba a ƙasar, da kuma tsarin barin naira ta nemar wa kanta daraja da ƙoƙarin bunƙasa kayan da ƙasar ke fitarwa, matakan da kuma 'yan ƙasar ke cewa sun jefa su cikin mawuyacin hali. Amma a siyasar Kano, batun da ya fi ɗaukan hankali a 'yan kwanakin nan bai wuce yadda wasu 'yan gaza gani ke yunkurin raba kan 'ya'yan jam'iyyar NNPP ba, har ta kai shugabannin jam'iyyar sun magantu. Da alama kuma tuni aka shawo kan lamarin, la'akari da yadda lamba ɗayan jihar, Excellency Abba Kabir Yusuf, ya ce su 'yan jam'iyyar NNPP kansu a haɗe yake, duk wani mai neman jam'iyyar da mugun nufi Allah ya nesanta su da su. Gwamnan dai na wannan bayani ne lokacin da yake kaddamar da rabon teburin zaman ɗalibai a yankin Kano ta Kudu.
Farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan guri domin wannan babban taro na ƙaddamar da wannan kayayyaki na tallafi na ilimi da kiwon lafiya wanda wannan ɗan taliki ɗan uwa namu ya bujiro da su. Na biyu, ko ba a faɗa ba, fuskokinmu sun nuna irin jin daɗi da muka yi na wannan abubuwa na alheri wanda distinguished senator ya fito da su a wannan rana. Babu shakka al'ummar Kano gaba ɗayansu, ba ma zan ce Kano ta Kudu kaɗai ba, ba za su manta da wannan abu na alheri wanda sanata ya kawo mana wannan jihar ba.
Insha Allah.
Na fi kowa farin ciki, watakila har shi bai sani ba, na fi shi farin ciki a
Muna godiya, Your Excellency. Muna godiya, Your Excellency. Ita yi.
Saboda Kawu Sumaila zuciyarsa tas take.
Alhamdulillah.
Kusan abubuwanmu suna tafiya ɗaya na kishin al'umma, na son tallafa wa mutane, na son ganin cewa jiharmu ta samu gagaruman ci gaba a wannan tafiya ta siyasar da muke da ita a cikin Najeriya.
Amin.
Wannan kaya da kuke gani, shi yasa tun da na shigo na ƙi yadda mu zo mu zauna a nan inda aka jera mu, domin ba zaman ne mafi a'ala ba, ganin kayayyakin da taɓa su mu ji ingancinsu da nuna wa al'ummar Kano da al'ummar Najeriya irin yawansu, kuna ji cewa yanzu fa aka fara, ko ba haka ya ce ba?
Insha Allah.
To wannan abu, distinguish, muna gode maka, muna addu'a ga Allah subhanahu wataala ya saka maka da alheri.
Amin, Your Excellency.
Kuma muna kira, mun dai sani cewa dukkan 'yan majalisunmu na tarayya da sanatocin da 'yan House of Rep ɗin da kuma 'yan majalisarmu na jiha, kowanne yana iya ƙoƙarinsa, yana iya abin da zai yi domin ya ga al'ummarsa sun samu ci gaba. Amma tun da muka shigo wannan gwamnati ban ga irin hoɓɓasa da aka yi kamar wacce Kawu Sumaila.
Muna godiya, Your Excellency.
Gwamna Abba Kabir Yusuf kenan. Batun zaben ƙananan hukumomi da ke ƙara karatowa da 'ya'yan jam'iyyar NNPP ke fatan samun nasara shine batun da Kanawa ke jiran gani. Kamar yadda aka sani dai, jam'iyyar APC ta gaza shiga zaben bayan da ta gaza cike sharaɗin da hukumar zaben KANSIEC ta shimfiɗa. Da alama kuma wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC tuni suka fara ɗaurar laifin kacokan ga shugabancinsu da suka ce abin da suka yi shi za a yi musu, in ji Alhaji Haruna Isyaku Makoda, Sarkin Bambuci.
Al'amarin duniya ai susar jaki ne, ka taho kai mun umma. Kuma da al'amarin duniya kamata dini ne da duk abin da kake jin tsoron kar a aikata maka, to kar ka aikata wa wani. Zaɓe da za a yi a dashe ne aka zuba. Mu can da aka yi adashen mun ɗebi abin da muka ɗiba. To yanzu kuma lokacin da za a yi adashen mu ba mu zuba kuɗi ba. To kaga da baka zuba kuɗi ba, ka zo ka ce kana son a baka ɗaukar fari ko ɗaukar da ba zai yiwu ba. Za ka wasu abubuwa da duk ake fama da ko ce mai gona ko kuma in ce su shugabanni su ne mana irin shigo shigo zurfi ɗin nan ta baka ka zauna ba.
Na'am.
Ai zaɓe na ƙananan hukumomi, kamar inda kowa ya sani, Najeriya wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ma ya sani, ba farawa in ana APP shi ne ya fara yin zaɓen local government, yake Kwankwaso gaba ɗaya babu wata jam'iyya in ba APC ba, in ba NPP, in Ba NNPP ba. Ba ɗaya da ciyamomi da kawo saloli da ƙofa. Ko da wannan shauran gwamnoni suka gani, kowace jam'iyya idan tana da gwamnati ko za ta cinye kawun saloli ita da shugabannin ƙananan hukumomi.
Rana ganin kamar kun tsorata ne, wai shi yasa jam'iyyar taku ta APC bata shiga zaɓen ba.
Ai mun tsorata, in ba mu ba sai ba mu tsoro ba, saboda ai ko ba NNPP ba ce take mulki a Kano, ko ta jam'iyyar da take mulki a Kano, mutanen jam'iyyar su za su cinye zaɓen NNPP wacce mutum take ganin daraja mun dan akasi da aka samu. Babu abin NNPP da abin da aka yi a Jigawa, babu abin da zai hana NNPP da yi abin da aka yi a Kaduna kada jiya nan ba da wani dogon lokaci ba. Don haka ya kyautu ne mu tsaya ne kana mu gaya wa kanmu gaskiya.
Alhaji Haruna Isyaku Makoda, Sarkin Bambuci, shugaban ƙungiyar wake da shinkafa, ɗan tsakar gidan jam'iyyar APC. Haka batun yake a wajen tsohon SA Honorable Awal Bala Makwarari na jam'iyyar APC da ya ce duk da yana cikin jam'iyyar adawa, hakan ba zai hana shi yin kira ga 'yan jam'iyyar su ta APC su zauna lafiya, tare da ɗaurar laifin rashin shigar su zaɓen da cewar ba ƙaramin kuskure suka tafka ba.
Kira zan yi akan wannan zaɓuɓɓuka da suke towa na ƙananan hukumomi wanda za a yi shi 26 ga wata. Ya kamata mutane su fito cikin kwanciyar hankali, kowa ya zaɓi ɗan takarar da ike so domin ci gaban jihar Kano. Akwai harkar ilimi, akwai harkar lafiya da kuma matasanmu da suke azube a sama musu aikin yi. Ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, abin da nake goyon baya kuma abin da nake cewa jam'iyyata ta APC, mun yi kuskure rashin kin shiga zaɓen nan da muka yi, domin lokacin da hukumar zaɓe ta bayar cewa a kai sunayen 'yan takarkaru, mu jam'iyyar APC ba mu kai sunaye da wuri ba, lokaci ya ƙure mana. Amma na ji wasu suna cewa su ba zai yiwu ba, za su tafi su yi wani abu daban. To wannan abin da mutane suke so su yi, mu a matsayin mu na 'yan Kano, garin iyaye da kakanni, mu ba ma goyon baya, ba za a yi da mu ba. A kalli Kano, a ƙyale mutanen Kano su fito su zaɓi ra'ayinsu, su zaɓi wanda suke so, domin mu adawa ko bambancin jam'iyya ba zai rufe mana ido ba. Kano muke kallo. Ya kamata mutane kullum ku dinga jin tsoron Allah. Kada dan baka samu baka ce a barar. Muna yi wa hukumar zaɓe fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya sa a zaɓen nan lafiya a gama lafiya, domin an zaɓi ciyaman, ba maganar ɗan APC ko ɗan NPP ko ɗan APGA ake ba, a magana ake da zai shiga local government. Idan ya kawo ruwan sha, duk wani ɗan jam'iyya zai sha ruwan sha. Idan ya kai magani a asibiti, duk wani ɗan jam'iyya zai je ya samu magani a asibiti. Haka in aka ka harkar ilimi, ba maganar APC ko PDP ko NPP ake ba. To dan me za mu yadda a zo a lalata Kano, a dawo da Kano baya? Ranar zaɓen nan 26 ga watan nan, a fito a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma duk mutumin da ya ce zai zo ya tada hankali ko zai kawo tarzoma, ya kamata jami'an tsaro su kama shi su ladabtar da shi.
Tsohon SA Honorable Awal Bala Makwarari. Da wannan ɗin mu leƙa ƙaramar hukumar Garin Malam da tuni ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar a tutar jam'iyyar NNPP yake ci gaba da yawon neman ƙuri'un al'umma, har ma lokacin muka jiyo ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Alhaji Aminu Salisu Kadawa ke yin fatan samun nasara tare da yi wa al'ummar wannan yankin albishir.
To alal haƙiƙa, duk wani farin ciki da yake cikin zuciyarku bai kai farin cikin da yake cikin zuciyata ba. Kuna ta taya mu da farin ciki, to amma ni ku nake tayawa da farin ciki. Abin da yasa nake taya ku da farin ciki shine ba don komai ba sai don ƙudure-ƙuduren da suke a zuciyata na alkhairi a kanku.
Tabbatar.
To wannan ƙudure-ƙudure ni na san su a zuciyata. To saboda na san wa'annan ƙudure-ƙudure na alkhairi ne, to dole na taya ku farin ciki a kansu. Saboda haka muna da abubuwa da dama da za mu gaya muku kusan da sani. To amma lokaci ba zai ba mu dama ba, saboda tun safe muka fito ba mu koma gida ba. To amma a wannan gaba ina mai faɗa muku cewar akwai abubuwan alkhairi kala daban-daban da za mu zo muku da shi a wannan ƙaramin hukuma. Harkar lafiya, harkar ilimi, harkar ruwan sha, taimakon mata da matasa da ƙananan yara yana ɗaya daga cikin ƙudure-ƙudurenmu da za mu aiwatar muku da shi da izinin Allah. Abin da muke nema a wajen ku ba komai ba ne illa ku je ku taya mu da addu'a. Idan kuka yi mana addu'a, to kan ku kaiwa.
Honorable Aminu Salisu Kadawa, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Garin Malam. Haka lamarin yake a ƙaramar hukumar Sumaila, shi ma ɗan takarar shugabancin wannan ƙaramar hukuma Alhaji Faruku Abdu Sumaila, lokacin da ya kai ziyara mazaɓar tsohon gwamnan Kano Muhammadu Abubakar Rimi yayin yaƙin neman zaɓe, yake alkawarin samarwa da al'ummar wannan ƙaramar hukuma kayan more rayuwa da zarar an zaɓe shi.
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Amana! Najeriya! Najeriya! Kano! Kano! Wannan abban! Wannan abban! Wannan abban! Wannan abban! Kano ta kudu! Kano ta kudu! Kuma da ta kai! Kuma da ta kai! Jama'a, salamu alaikum. Jama'a, salamu alaikum. Muna cike da farin ciki ganin mu da mutanen nan gabaki ɗaya, kuma tafiyar mu ta dunkule, ta haɗe, ba suna ko da a cikinta. Muna yi wa Allah godiya da wannan al'amari da yau. Abu na biyu, muna tabbatar wa mutanen Kanawa in Allah ya yarda asibitin kunnan da mun hau za mu samu da gadaje, kawo magani, kawo masu aiki a ciki in Allah ya yarda. Kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewar wani aikin hanya ne ya fi damun ku, kuma za mu muku cikin yarda in Allah ya yarda. A ƙarshe nake cewa saboda lokaci, Allah Ubangiji kai mu gida mu lafiya. Yawa, a ƙarshe na zuwa. A ƙarshe na so in gabatar muku ɗan takara ta na kawo sunan wannan maza, Malam Abdulrahman ya Ubun Nabus. Saboda haka na kallo muku da cewa wannan ɗan takara na wannan maza ba, Allah Ubangiji ya bai sa. Yanzu za a karɓi yan jam'iyyar APC zuwa wannan jam'iyya ta mu ta NNPP mai albarka. Wannan taro ne, taro kuma ya haihu muka samu injiniya kwakwara wanda ibaro tsuntsun tsintsiya ya dawo cikin tafiyar mu ta Kwankwasiya. Mun gode.
Honorable Faruk Abdu Sumaila, shi ma baban Naira Beta, ya yaba da yadda ɗan takarar tasu zuma farar saƙa yake ƙoƙarin neman ƙuri'un al'umma, har ma yake cewa:
Ku sani cewa wannan tafiya ta mai girma Faruku Abdu Sumaila tafiya ce ta matasa, domin jajirtacce ne, ya jajirce, ya saba jajircewa. Kuma ina so in gaya wa al'ummar karamar hukumar Sumaila, mu a karamar hukumar Sumaila ba mu da rarrabuwar kai. Magana ake ta Kwankwasiya, magana ake ta waraka, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, mun fito kuma za mu yi nasara insha Allah.
Honorable Baban Naira Beta na jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Shi ma ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gari a tutar jam'iyyar NNPP, Honorable Hashim Garba, ya sha alwashin ɗorawa kan ayyukan raya ƙasa da gwamnan yake yi wa Kanawa.
Ina so in shaida muku, bijayi Annabi, ƙaramar hukumar Gari yadda kuke faɗa sabuwa, sabuwar za ta kasance, saboda akwai tanaje-tanaje na alkhairi, kuma insha Allahu za mu ɗora daga abin da gwamna yake yi a jihar Kano. Kuma majority abubuwanmu muna koyi da mai girma Injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso, muna koyi da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Insha Allahu ƙaramar hukumar Gari za ta koma sabuwa fil. Mutanen ƙaramar hukumar Gari, muna jaddada muku, in Allah yadda ranar 26 ga wata a fito a dangwala wa jam'iyyar NNPP, dangwala mata, insha Allahu za ku ga alfanun zaɓenmu bijayi Annabi. Kuma muna so mu jaddada muku akwai ayyuka na alkhairi wanda tun kafin mu zo muke bibiya mu ga an kawo ƙaramar hukuma. Idan muka zo za mu jaddada wa'innan abubuwa. Na farko akwai harkar abin da ya shafi ilimi, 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 ilimi. Wannan gwamnati abin da take buƙata ilimi. Kuma ina so in jaddada muku, in roƙi iyayenmu da ƙannanmu da matanmu da 'ya'yanmu, ku taimaka mana ku sa 'ya'yanku a makaranta, saboda za mu tsaya tsayin daka a wannan gwamnatin mu ga mun tallafa musu abin da ya shafi karatu. Sannan ina so in jaddada muku, idan kuka kalli gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, tana magana.
Maganar ilimi, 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 kullum so nake in buɗe ido na ga muna da masu digirgir, muna da professors, muna da masu digiri, muna da masu NCE, muna da masu daktoci daktoci. Insha Allah karamar hukuma za ta tsaya, duk yaron da ya fice za mu ɗauke shi mu tura shi inda baya zato. Sannan akwai maganar harkar noma wanda shi ya shafe mu, kuma iyayenmu su muka taso muka ga suna yi. To kullum abin da ake so al'umma su rinka tafiya da zamani. Harkar noma irin namu na da, iyakaci mu noma abin da za mu iya ci a gidanmu, amma yanzu zamani ya zo, insha Allah za mu nemo masana wanda za su taimaka wa karamar hukuma mu ga muna noma abin da za mu ci da wanda za mu kai kasuwa.
Honorable Hashim Garba, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gari a jam'iyyar NNPP. Da wannan ɗin bari mu ji kalaman da ke bulla ta bakin Rabi Eme ya kasai na jam'iyyar NNPP da ya shigo yana yabo ga gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf bisa ayyukan alkhairi da yake yi wa al'ummar Kanawan Dabo. Har ma yake cewa ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sakon al'ummar jihar Kano baki ɗaya yadda suka ce a gode wa mai girma gwamna, sannan kuma a taya mai girma gwamna murna ta cikar jagoran Kwankwasiya na duniya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shekara 68 mai albarka. Kuma suna addu'a Allah ya ƙaro wasu shekaru masu albarka, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya Ubangiji ya zaunar mana da jihar Kano lafiya, a ƙara samun walwala da jin daɗi kamar yadda mai girma gwamna yake bijiro da aikace-aikace na alkhairi da taimakawa matasa maza da mata a wannan jiha tamu mai albarka. Kuma a baya mai girma gwamna ya yi wani hoɓɓasa da ya ɗebi zakakurai waɗanda suka yi wahala a wannan tsarin, aka ɗebi wasu aka taimaka musu da mashina, aka ba su kuɗin abinci da kayan abinci da kuɗin cefane, sannan aka ɗebi wasu aka ba su motoci, sannan aka ɗebi wasu mata zakakurai hadimai ga mai girma gwamna ɗin waɗanda suka yi hidima a wannan tsari na Kwankwasiya, mata aka ba su naira 150,000. Wannan al'ummar jihar Kano sun ji daɗi kuma sun ce daman halin mai girma gwamna ne, domin bai yi ƙasa a gwiwa ba, halin gidansu ya ɗauko, gidansu gidan taimako ne da jin ƙan al'umma. Da wannan kuma suka ce mu ƙara gode wa mai girma gwamna yadda yake ta son ya haɗa kan al'ummar cikin wannan jam'iyya tamu, da yadda yake so ya haɗa kan al'ummar jihar Kano da malamai da sarakuna, attajiranmu da talakan jihar Kano, a zauna lafiya a ci gaba da ci da jihar Kano gaba. Wannan al'umma sun ce a gode wa mai girma gwamna, kuma za su ci gaba da yin addu'a. Duk wanda yake son iga jihar Kano ta shiga wani hali wanda yake ba mai daɗi ba, Allah ya Ubangiji ya kau da shi a jihar Kano. Kuma al'ummar jihar Kano suna jin daɗi da salon mulkin mai girma gwamna, kuma mu ma 'yan jam'iyya muna jin daɗi domin ko ina muke muna shiga hankalin mu kwanci da nutsuwa, domin mai girma gwamna yadda muka yi tallansa kuma yana aikace-aikace na alkhairi da al'umma suke so.
Rabi Eme ya kasai daga yankin karamar hukumar Birni. Yanzu nan za mu ban kwana da ku a cikin shirin iya ruwa fidda kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Daraktan mulki da gudanarwa kuma shugaban rikon karamar hukumar Nasarawa, Alhaji Awal Yunusa Makama Dambatta, yake kira ga dandazon al'ummar karamar hukumar Nasarawa cewa ga lokacin zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi ya karato. A saboda haka al'ummar Nasarawa a fito bisa da'a karamci a gudanar da wannan zaɓe, a guji da fitina ko cin mutuncin juna ko kuma kin bin umarnin jami'an zaɓen, a tabbatar an yi zaɓe lafiya an tashi lafiya. Dama al'ummar karamar hukumar Nasarawa an san ku da da'a da mutunci da karamci, don haka a tabbatar an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, a guji da fitina a lokacin kada ƙuri'a da lokacin ƙirga sakamakon zaɓe da kuma lokacin bayyana sakamakon zaɓe. Allah ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa da ƙaramar hukumar baki ɗaya, ya zaunar da ita lafiya da Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ya yi wa gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf jagora wajen ci gaba da gudanar da ayyuka ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga daraktan mulki da gudanarwa kuma shugaban riƙon ƙaramar hukumar Nasarawa, Alhaji Awwal Yunusa Makama Ɗanbatta.
Abba ka cika gwarzo.
Komai